ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan masallacin mai albarka na Masjid Imam Bukhari domin ci gaba da karatun wannan littafin mai albarka na Kitabu Tauhid a wannan majalisin namu mai taken "Tauhidi shine asalin addini". A yau muna 9 ga watan Jumada al-Akhira, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Kuma wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan littafin mai albarka. A kafin mu ci gaba, akwai ɗan tunatarwa akan wannan littafin da aka raba a satin da ya gabata. Akwai wani bawan Allah ya ba da a ƙaro littafan kenan insha Allah sati mai zuwa. Bar malaman mun yi komandar su daga Nigeria, to su iso ba. Da wanga satin kun same su, wanda ba samu sun samu kenan sati mai zuwa insha Allah, wanda ba samu ba za su samu insha Allah. Kamin wannan, wanda ba su da su zamna kusan wanda suke da, wanda suke littafi su zamna kusan wanda ba su da. Ko tunda mai nema shi ke nema ko mai buƙata shi ke nema ko wanda ba ya da ya zauna kusan wanda yake da. Na'am, masha Allah. Jayyid. To za mu tashi in ba kuma ta ba, muna a cikin babu bayani fadli tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunub. Babu mai bayani akan falalar tauhidi da kuma abin da yake kankarewa mutum na zunubai. Za mu tashi a cikin fihi masail ko? A cikin wannan darasin akwai mas'aloli, ma'ana fa'idodin da za mu samu a cikin darasin da ya gabata. Malam ya ce al'ula, falala ta farko, sa'atu fadlillahi. Wancan karatun a cikinsa mun gane yalwar falala ta Allah Maɗaukakin sarki. Me ake nufi da yalwar falala ta Allah? Shine ‘yan shekaru ƙalilan ne za ka yi akan tauhidi, amma kuma in ya saka aljanna rayuwa ce hal abada. An gane falalar? Ka yi rayuwa 40, 30, cikin ka kai ƙarshe 100 ka mutu, amma dalilin tauhidin sai Allah ya sanya ka a cikin aljanna ka dawwama shekaru 1000 malala gashin rago. Asaniya na biyu, kasratu sawabi tauhidi inda Allah. Wancan darasin yana nuna muna yawan lada da sakamako na tauhidi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Athalitha takfiruhu ma'a dhalika lidhunub. Na uku kuma yana nuna muna tare da ladar da mutum zai samu kuma za a kankare masa zunubai. الرابعة نهدو تفسير الآية التي في سورة الأنعام. Mun samu fa'ida ta fassarar ayar da take a cikin suratul an'am. Wace ce ayar? Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin fa ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Nan malam bai kawo gaba ɗayan ayar ba. Wanda suka yi imani ba su cako da imanin nasu da shirka ba, to wannan za su samu kwanciyar hankali tun a nan duniya. Sannan kuma a su ne shiryayyu. Shi mahimmancin tauhidi, in kana da shi tun a duniya za ka zamna lahiya lau. Amma in dai har kai mushiriki ne, to kullum cikin tashin hankali kake. Yanzu misali mu ɗauka musulmin da yake tsahi. Yanzu shi kullum tunaninsa shi ma ana nan za a miki tsahi. Da ya zo masallaci ya ga takalmi guda babu, ko an sake mishi takalmi, sai ce kenan an ɗauke takalmi ya da a yi tsahi da su. Daga wannan ranar ya bar masallaci. Wannan zan ce ni ga ne ba shi ba. Wani bawan Allah yana daga cikin 'yan sarki, 'yan sarakai, ya sha ma neman sarauta bai samu ba. Masallaci guda yake sallah, masallacin mu yake sallah ko da yaushe. To ran nan sai aka yi rashin sa'a, ya hito bai ga takalmi ba. Daga ran nan sai muka ji a gari ai ya ce makiya ne suka ɗauke mishi takalmi dan su mishi sihiri, dan su mishi tsahi. To kun ga in ba dan shi mushrikin ba ne da zai sa a ransa haka nan?
Yanzu ni da Allah dan wani ya ɗauke min takalmi sai in sa kai na tsahi ne za a yi da su. Sai ce mai yawa wani ɗibgagge ne ko wani tuzuru ne, tuzuranci ya yawa ya zo ya sa takalmi guda biyu ko ya sa nawa ya tafi da su. Alkhamisa, na biyar, ta'ammulul khamsin lawati fi hadisi Ubada. Lura da abubuwa guda biyar wanda suke a cikin hadisin Ubada, wanda manzo Allah ya zano abubuwa guda nawa? Guda biyar, cewa duk wanda ya shaida da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shaida da Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, sannan kuma aljanna gaskiya ce, wuta mece ce? Gaskiya ce. Wannan su ne abubuwa guda biyar. Kenan mun samu fa'idar su na cewa wa'annan su ne mabuɗi na tauhidi. Dan me yasa aka kawo Annabi Isa a ciki? Da akwai wanda suke tsammanin Allah ne ko kuma dan Allah ne, shi yasa aka kawo shi. As-sadisa, na shidda, annaka idza jama'ta bainahu wa bain hadisi Itban. Idan ka haɗa tsakanin wannan hadisin na Ubada da hadisi na Itban wa ma ba'dahu, da abin da yake bayansa, tabayyana laka ma'ana qawli la ilaha illallah. Zai bayyana a gare ka ma'anan faɗin la ilaha illallah. Wa tabayyana laka khata'ul maghrurina, kuma zai bayyana a gare ka kuskuren rudaddu. Me malaki nuhi da rudaddu? Wanda suka ɗoka ita la ilaha illallah kawai ai ta hodi ne, hodi ne da baki shikenan, ko kuma kudurtawa ne shikenan babu aiki. Me ya kai yawan rudaddu a wannan lokacin? Kaga mutum na la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma in ka tambaye shi ma ma'anar la ilaha illallah kin bai sani ba. As-sabi'atu, na bakwai, at-tanbihu lish-shart alladhi fi hadith Itban. Mun samu faɗakarwa game da hadisin da yake a cikin, me yake da suna, sharaɗin da yake a cikin hadisin Itban. Me sharaɗin da aka kawo a cikin hadisin Itban? Yawwa, a'a, yabtagi bi zalika wajha Allah. Ai kun ga sai da aka zano abubuwan, yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah, yayi imani da Annabi Isa bawan Allah ne, yayi imani da aljanna, yayi imani da wuta, Allah zai sa shi aljanna, amma da sharaɗin alama kana alaihi min al'amali, ko wannan shine kenan. Ko kuma yabtagi bidhalika wajha Allah, yana neman yardan Allah da wannan. Kenan wannan sai ke nuna muna ashe wannan ayyukan gaba ɗaya ko ka yi su in babu niyya aikin banza ne. Dama duk aikin da zaka yi sharaɗi guda biyu ake so. Al'amalu la tuqbalu illa bil ikhlasi wal mutaba'a. Babu aikin da Allah zai karɓa sai ya cika sharuɗa guda biyu. Na farko ayi dan shi, na biyu kuma ayi yanda manzon Allah ya karanta. الثامنة نتقص كون الأنبياء يحتاجون للتنبيه على فضل لا إله إلا الله. Kasancewar hatta annabawa ma suna da buƙatar lokaci zuwa lokaci a riƙa faɗakar da su falala ta la ilaha illallah. Yana ishara ne zuwa ga hadisin Musa ko Annabi Musa wanda muka ce bai inganta ba. At-tasi'a, na tara, at-tanbihu li rujhaniha bi jami'il makhluqat. Faɗakarwa game da cewa la ilaha illallah kinnan ta rinjayi, tana rinjayar gaba ɗayan halittu, ma anna kathiran mimman yaquluha yakhiffu mizanuhu, tare da cewa da yawa daga cikin masu hudin la ilaha illallah nan za a zo a ranar alkiyama kuma ma'aunin nasu yayi sakwai, ya ƙi yin nauyi. Me mala yake nuhi? Yace a hadisin da muka karanta a can, manzo Allah ya ce da an aza la ilaha illallah akan mi gehe, yawwa, gehe na ma'auni, dukkan gaba ɗayan halittu a aza su a gehe na ma'auni, da me zai rinjaye? La ilaha illallah. To sai malam ya ce duk nauyin la ilaha illallah, amma akwai wanda za su zo a ranar alkiyama suna faɗin la ilaha illallah kin kuma sai a zo ma'aunin nasu yayi sakwai bai yi nauyi ba. Me yake nuhi? La ilaha illallah ba ta yi aikin ta ba. Dan mi? Dan ba a cika mi ba, ba a cika sharuɗanta ba. Wannan shine kenan. Al'ashira, na goma, annasu ala anna al-aradina sab'un kasamawat. Dalili akan cewa kasai bakwai ne kamar yadda sammai su ma guda nawa ne? Guda bakwai ne. Ƙasa guda bakwai ne, haka sama ma guda bakwai. In ma baka yarda da wannan ba, Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna. Kenan sai ya nuna su ma ƙasai guda bakwai ne. Wannan shine kenan. Alhadiyatu ashara, abin da yasa ko da yaushe zaka shi alqur'ani ƙasa kawai ake cewa ba a cewa guda bakwai, Sama ita aka yi yawan faɗin guda bakwai don saboda mu wadda muka sani ita ce ta nawa? Ta farkon ita muka sani, ita muke gani, kuma ba a taɓa ba mu labarin an yi wani abu a sama ta biyu, a ƙasa ta biyu ba. Amma an sha ba mu labarin an yi wani abu a sama ta ɗai, an yi wani abu a ta biyu, an yi wani abu a ta uku. Ko ba ku san wannan hadisin ba? Wannan shine kenan. To shi yasa so da yawa sai a ce ƙasa don ita guda kuka sani, amma guda bakwai ne su ma. Sai malai ce alhadiyata ashara, na 11, anna lahunna ummaran, kasancewar ƙasa ko kuma ƙasa da sama suna da masu rayuwa a ciki. Masu rayuwa a cikin ƙasa, ‘yan adam, aljannu da dabbobi, masu rayuwa a sama, mala'iku da kuma sauran abubuwan da Allah ɗaya san su. Asaniyata ashara, na 12, ithbatu sifati. A cikin wannan karatun mun samu tabbacin tabbatar da siffofin Allah Maɗaukakin sarki. Khilafan lil ash'ariyya, saɓanin ash'ariyawa. Akwai su mutane da ake cema ash'ariyawa. Mafi yawancinsu za ka same su a cikin 'yan ɗariku da sufaye. Su aƙidarsu duk wata siffa in aka faɗi, in dai ɗan adam na da ita, to ba su tabbatar ma Allah ita. Yanzu a cikin nan, a cikin wannan hadisin mun ji an ambaci huska ko? An ambaci huskar Allah Maɗaukakin sarki. A ina ne aka ambace ta? Yawa, ibtigha a wajhi Allah, mutum yayi dan neman huskar Allah Maɗaukakin sarki, dan neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Ina a nan an tabbatar da Allah yana da me? Yana da huska. To su ash'ariya in suka zo sai su kore wannan, su ce ba huska ba ake nufi, kaza ake nufi. Misali inda Allah Maɗaukakin sarki ce yana sabkowa a ƙasa, a sama ta farko a kowanne ƙarshen dare yana sabkowa da kansa. Ana gane ke ko? Sai su ce a'a, ba Allah ke sabkowa ba, rahamarsa ke sabkowa. To kun wannan duka tawili ne. Su ne idan ka karanta qawaidi zaka yi ana sami'un bila sam'in basirun bila basarin. Mai ji amma ba da ji ba, mai gani amma ba, wai kai ka karamba ne kai dai Allah ya ce yana ji, tsaya a yana ji kin. Ana gane ke ko? Shi al'amari na siffofin Allah yanda ake so shine yanda kaga abun ka bar shi a haka, kada ka yi dogon turanci tunda baka gan shi ba ko? Ka bar shi yanda abun yake. Shine dangane da siffar mutane, siffar Allah madaukin sarki sun mutane guda uku ne. Akwai al-mu'attila, su ne masu kore siffar Allah, masu kore wasu daga cikin siffofin Allah. Misali inda Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, sai suka ce a'a, ba hannun Allah ake nihi ba, kaza kaza. Ku bari yanda Allah ya gai abun. Na gaba akwai me yake da suna al-mujassima, su ne wanda in aka faɗi wata siffa ta Allah sai su ce ga yadda siffar take. An ce Allah yana ji yana gani, sai su ce yanda ku kuke ji haka Allah yake ji, yanda kuke gani irin ganin ku irin ganin wa. Kun ga sun siffanta Allah da me? Ɗayan adam, ko kuma su siffanta ga yanda ganin yake ko ga yanda zakuwar take. Su ne ake cewa al-mujassima. Na uku su ne Ahlus sunna, su kuma su ne suke tsaka-tsakiya. In Allah ya ce ga siffar sai su ga yanda take, ba za su yi tawili ba kuma ba za su kore ba. Shine al-imamu Ibn al-Qayyim yana da wani waƙe da yayi yake cewa lasna nushabbihu rabbina bi sifatina innal mushabbiha abidul awthani kalla wala nukhlihi min awsafihi innal mu'attil abidul buhtani من شبه الله العظيم بخلقه فهو الشبيه بعابد نصراني. Kaga dan yaro can na kada kai. Shi waƙa ya samu ba kenan ko? Wannan shi ne kenan. Al-Imam Ibn Qayyim yana gayin nau'in wannan mutanen ne guda biyu. Mujassima kun ji ya ce me yake da suna, su ne masu siffanta Allah. Yace to wa'annan to gumki suke bauta ma ba Allah ba. Haka kuma mu'attila su ne ash'ariyyan da muka faɗi. Yace su kuma wa'annan son zuciya suke bauta ma, domin suna kore abin da ce mu za mu tsaya tsaka tsakiya, mu tabbatar da abin da Allah ya tabbatar, mu kore abin da Allah ya kore. A taƙaice wannan babi ne mai faɗi sosai a cikin babin tauhidi, kuma yana da muhimmanci sosai ka sani, don wannan zai taimaka maka in kana karatun irin littattafan su, domin suna littattafai masu yawa. Misali irin su qawaidi, in ka karanta kaga ba za ka tasirantu da wannan aqidar ba, da wasu daga cikin littattafan su. الثالثة عشرة نقوم شاء أنك إذا عرفت حديث أنس kasancewar idan ka san hadithin Anas, arafta anna qawluhu fi hadith Itban, Zaka gane da cewa faɗin manzon Allah a cikin hadisin Itban, fa inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah, annahu tarku shirk. In ka gane wannan hadisin, zaka gane abinda manzon Allah yake nufi da in mutum ya faɗi wannan dan Allah, shine yana nuhin kaman barin shirka. Laisa qawlaha bil lisani, wai ba faɗin ta da baki ba kawai. Ma'ana wannan hadisi ya nuna muna ba faɗin la ilaha illallah ga baki ba kawai ne ake lura da shi, hatta aiki ma ana lura da shi. Kenan kana la ilaha illallah, kana la, amma kana bautar shehu ko kana ma shehu sujada, to sai mu ce wannan la ilaha illallah banza ce a banza, jaki a mota. الرابعة عشرة, na 13, ta'ammulil jam'a baina kauni Isa wa Muhammadin abdaillahi wa rasulaihi. Lura da jam'i, ma'ana haɗawar da aka yi ta kasancewar ta tsakanin kasancewar Isa da Muhammad dukkaninsu bayan Allah ne kuma manzannin Allah ne. Kenan ba a bautar Annabi Isa, ba a bautar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Balantana wani sakayanka mota. الخامسة عشرة, na 15, معرفة اختصاص عيسى بكونه كلمة الله. Sanin cewa Annabi Isa ya keɓantu da kasancewarsa kalima ce ta Allah. Wannan kuma magana tana daga cikin magungunan da Kiristoci suke karanta Alkur'ani sai su ma mutane bayani. Kwanan nan dokta ya turo mini, yana nan zamne, ya turo mini wata bidiyo ta wasu Kiristoci masu wa'azi da Qur'ani. Ana gane da kyau ko? Su karanto ayoyi inda ayoyin da Allah yake yabon Annabi Isa ko ayoyin da ke nuna falalar Annabi Isa su ta fassara wa mutane. To kun ji Isa ko Alkur'ani shine Allah. Ana qul huwallahu su karanta suka juye ta, amma ba su karanta ta duka ba. Dan da sun karanta ta duka to da karin su ta bayyana. Wannan shine kenan. Babban ƙalubale ne uwa, wallahi mu tashi mu san fasara Alqur'ani. In ba shi ba za a rudar da mu, a rikitar da mu. Musulunci baya yi sai da karatu. To suna cewa Allah ya ce wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Kun ji Allah da kansa ma ya ce kalmar sace ya jefa ma Maryam. Kenan wannan yana nuna Allah shine uban Annabi Isa. Masu cewa Annabi Isa dan Allah ne. Suka ce babu wanda ke da wannan falalar saiwa sai Annabi Isa. Kuma Alqur'ani haka ne, babu wanda aka ce kalmar Allah ce saiwa sai Annabi Isa. To wannan shi yake nuna yafi kowa falala? A ba shi yake nuna haka ba. Domin haka ne sai mu ce to in haka ne to ai sauran 'yan adam ma sun yi wannan falala. Domin Allah ya ce ma Annabi Adam, ya ce ma Iblis lokacin da ya ƙi sujada ga Annabi Adam, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Me yasa ka ƙi yin sujada ga abin da na halitta da hannuna? Da abin da yake aikin ka ne, da abin da yake maganar ka ne, wanne yake muhimmanci? A ku ba ni amsa. Aikin ka mana, aiki shi yake muhimmanci. Hatta a shari'a abin da yake aiki shi a gabatarwa abin da yake magana. Ma'ana a wajen in za a kamanta yadda ya kamata a yi. Kenan wannan sai ke nuna ba wata falala ba ce da za a iya kai shi a matsayi na Allah ko a matsayi na ɗan Allah. Wannan shi ne kenan. Malai ce as-salisata ashara, na 16, ma'rifatu kaunihi ruhan minhu, sanin cewa Annabi Isa ruhi ne daga Allah. Mun mayar da wannan shubhar ko akan cewa dan an ce ruhi ne daga Allah ba shi ke nuna wani kayan gabas ba, domin mu ma gaba ɗaya mumine ne, ruhi ne daga Allah. Thumma yursalu ilayhi al-malak. As-sabi'ata ashara ma'rifatu fadl al-iman bil jannati wan nar, sanin falala ta imani da aljanna da wuta. الثالثة الثامنة عشرة معرفة قوله, sanin faɗinsa, ma'ana faɗin manzon Allah, alama kana min al'amali, ma'ana za a sa mutum aljanna ne bayan yayi tauhidi daidai gwargwadon aikinsa. التاسعة عشرة معرفة أن الميزان له كفتان, sanin cewa ma'auni na alkiyama yana da ɓangare guda biyu, yana da baki guda biyu. Al-ishiruna ma'rifatu dhikri alwajhi, sanin ambaton huska, ma'ana mun san da cewa yana daga cikin siffar Allah madaukakin sarki yana da huska, amma ya huskar take wannan ba mu da ta cewa akai domin ba mu gani ba. Nan muka zo ƙarshen wancan babin da fa'idun da ya kumsa, sai mu zo ga babi na gaba. Babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Babu mai bayani akan duk wanda ya tabbatar da tauhidi zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Abinda ake nufi ba tare da hisabi ba, shi kawai da an tashi tashin alkiyama shi ya ma san inda yake. Ana gane da kyau ko?
Tun a cikin kabari su an nuna musu ga inda suke, kuma an je alƙiyama babu wani hisabi da za a yi, kawai su marhaba ne, aljanna direct, in ji turawa ko. Wa qaulillahi ta'ala, da kun faɗin Allah Maɗaukaki, inna Ibrahim, lallai Annabi Ibrahim, kana ummatan ay kana imaman lil khairi, kana ummatan ay kana imama. Lallai Annabi Ibrahim ya kasance jagora ne, abun koyi ne, domin abin da ake cewa al-imam shine abin da ake koyi da shi, ma'ana jagora ne, abun koyi ne ga al'umma. Qanitan lillah, ya kasance qanitan ay ta'ian, ya kasance mai biyayya ne ga Allah maɗaukaki, hanifan, kuma a tsaye yake akan addini, baya karkacewa. Walam yakun minal mushrikin, kuma bai kasance daga cikin mushrikai ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce walladina hum bi rabbihim la yushrikun. A cikin siffar mutanen kirki Allah ya ce su ne wanda game da ubangijinsu ba sa me, ba sa shirka, ba sa hada sa da komai a cikin bauta, shi kadai suke bauta ma. Wa an Husayn ibn Abdurrahman qala kuntu inda Sa'id ibn Jubair. Wannan hadisi ne mai tsawo, ya ce na kasance wataran a wajen Sa'id bin Jubair. Faqala, sai ya ce ayyukum ra'al kawkaba alladhi qabda al-bariha, waye daga cikin ku ya ga tauraruwar da ta faɗo a jiya daddare? Albariha shine daddare. Fa qultu, sai nace ana, ni. Thumma qultu, sai nace amma inni lam akun fi salatin, amma fa ba wai ina cikin sallah ba ne na ga ta faɗi. Ana gane da kyau ko? Kun yadda magabata suke kare kansu daga riya. Ba fa dai ina ba ina cikin qiyamul laili ba ne na ga abin ta faɗi, a'a, walakin ni ludigtu, sai dai an sare ni ne. Shine alladgu. Idan aka ce alladgu, abubuwa guda biyu ke yinsa, in ma ko nama ko kuma me, ko kuma me, ko kuma maciji. Ana gane da kyau ko? Ina an sare ni ne, ba a ga bai gai kunama ta sare shi ba ko maciji ya sare sa. Qala, ya ce fa ma sana'ata, sai ya ce masa to da kunama ta sare ka mi kai? Qultu, nace irtaqaitu, na yi ma kaina ruqiyya, na yi ma kaina addu'a, sai na tofa. Qala, ya ce fa ma hamalaka ala dalika, to me dalilin ka na yin ruqiyya? Me dalilin ka na yin ruqiyya idan wani maciji ko abu ya sari jikinsa? Kun ga yadda sahabbai suke, yadda magabata suke addini da ni da dalili. Ba da kaga wata bidiyo ba an ce ka tashi ka karanta kul huwallahu kafa 10 kaza, ko ya razuku ya razuku kafa 1000 kaza, ka tashi kai ta wahala kana zuwa kana maimaitawa, kuma ka zo kana aikin banza harare a cikin duhu. Wannan shine kenan. Idan duk abin da aka gaya maka ka san meye dalilin sa, meye dalilin sa. Yanzu haka yau kin nan wata ta turo mini bidiyo, namiji ne ya turo mini bidiyo ta wani mutum yana bayanin ga menene ma za a tashi a karanta, ka manta ma menene za a karantawa, kafa kaza, irin wannan abubuwan zaka ga wajen yin su ma wahala ke da kai. Wannan shine kenan. Adadin da ma da wuya ka iya tabbatar da kayi adadin. Wannan duka yana nuna dama abin da yake ba daga Allah ba ne zaka ga wahala wahala ce kawai a ciki. Ma abin da yake daga Allah da manzon Allah yake zaka gani a hili ki ƙara, baya buƙatar wani dogon turanci. Sai ya ce me dalilin ka da yasa kai wannan? Qultu, nace hadithun haddathanahu Sha'bi. Dalili na shine wani hadisi da Imam Sha'bi ya gaya muna. Qala wa ma haddathakum, me hadisin da ya gaya muku? Qultu, nace haddathana an Buraida ibn al-Husayb, ya ba mu labari cewa shi ma ya ba mu labarin cewa an karbo daga Buraida bin Husayb annahu qala, ya ce la ruqyata illa min aynin aw humatin. Husayb ya ce musu manzon Allah ya ce la ruqyata, ba a yin ruqiyya illa min aynin, sai idan dalilin gubar ido ce, aw humatin, ko kuma kambun baka. Za mu zo mu ga akwai babi na musamman akan al'ain, akan kambun baka ko gubar ido. Aw humatin, aw huma ita ce dahi, kenan min ainin sai dalilin gubar ido, aw humatin ko kuma dalilin dahi, ma'ana cizon abu mai dahi. Qala, ya ce qad ahsana man intaha ila ma sami'a, sai ya ce masa haƙiƙa ya kyautata wanda ya tsaya akan abun da ya ji. Ma'ana abun da yake nuhi hadisin ba duka ba ne ya gaya muku, amma dai ya kyautata tunda dai ya gaya muku shi abin da ya sani, bai muku ƙarin wani abu wanda yake baya a ciki ba.
Sai ce walakin haddathana Ibnu Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. Amma dai kaji yanda asalin hadisin yake. Ibnu Abbas ya ba mu labari daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa ya ce, uridat alayya al-umamu, an gitto mini, an bijiro mini da al'ummomi, ma'ana an nuna mini al'ummomi. Fara'aitu an-nabiyya wa ma'ahu ar-rahtu, sai na ga wani annabi tare da shi a alkiyama ya tashi mutum uku zuwa sama ne suka yi imani da shi. Ar-rahtu shine abin da ya wuce uku bai kai 10 ba, uku zuwa tara. Ina annabi na sai daga wani annabi ya tashi wanda suka yi imani da shi mu su wuce mutum uku zuwa tara ba. Wan nabiyya wa ma'ahu ar-rajul war rajulan, da wani annabi shi kuma mutum guda ne ya imani da shi ko mutum biyu. Wan nabiyyu wa laysa ma'ahu ahadun, da kuma wani annabi na gani shi kuma wanda ba ma wanda ya imani da shi. Haka ya tashi a ranar alkiyama, ya zo ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, har Allah ya ɗauke shi, mutane ba su yi imani da shi ba. Sai ya ce id rufi ali sawadun azimun, ina cikin wannan kalle-kalle sai aka nuno mini, aka ɗago mini da wani baki mai girma na dandazon mutane. Fa zanantu annahum ummati, sai na tsammanin wannan al'umma ta ce, su ne ke da yawa haka. Faqila li, sai aka ce mini hada Musa wa qaumuhu, ai wannan Annabi Musa ne da mutanansa, su ne ka gani da wannan yawa. Fa nazartu, sai na ƙara dibawa, fa idza sawadun azimun, sai ga wani shi ma wani duhu na dandazon mutane masu yawa. Fa qila li, sai aka ce mini hadhihi ummatuka, to wannan su ne al'ummarka. Wa ma'ahum 70,000, tare da su wa'annan mutanen na al'ummarka akwai 70,000, akwai mutum 70,000, yadkhuluna aljannata, za su shiga aljanna bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi ba, wala adabin, kun ba tare da an musu azaba ba. Allah ka sa muna cikin su. Amin kaɗai ba ta isa ha. Na ya ce thumma nahaba. Kun gani, sai manzo Allah ya ƙyale sai ya tai. Fa dakhala manzilahu, sai manzo Allah ya shiga gidansa. Fa khada an-nasu fi ulaika, sai mutane suka riƙa kutsawa ana kai kawo, ma'ana kowa na ta gayin ra'ayinsa game da waɗannan mutanen da aka ce za su shiga aljanna ba tare da mi ba, hisabi ba da azaba. Sai kowa na ta ba da ra'ayinsa. Fa qala ba'dhum, sai wasu daga cikin mutane suka ce fala'allahum alladhina sahibu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yiwa waɗannan su ne wanda suka abokanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhali yawan sahabban manzon Allah ba su kai 70,000 ba. Sahabban manzon Allah wanda aka tabbatar da sahabbancin su ba su kai 70,000 ba. Wa qala ba'dhum, wasu su kuma suka ce fala'allahum alladhina wulidu fil islam, mai yiwa su ne waɗanda aka aihuwa a cikin musulunci, falam yushriku billahi shay'an, sai ba su taɓa yin shirka ga Allah ba. Wa zakaru ashiya, sai suka ambaci abubuwa, kowa na ta hudin tashi, kowa na ta hudin tashi. Fa kharaja alaihim rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya huto a wajen su, fa akhbaru, sai suka bashi labari game da me yake da suna gardamar da suke yi, game da tattaunawar da suke yi. Fa qala, sai manzon Allah ya ce humul ladina la yastarquna, su ne wa'anda ba sa nema a yi musu ruqiyya in ba su da lahiya, wala yaktawuna, kuma ba sa yin lalas. An san lalas? A ɗan yara ba san lalas ba ko? Salman, ka san lalas? Ka gani ko? Kalmomin sai bacewa suke yi. Na san dai kai ba kawai ne ka san lalas. A'a, da kai nake. Ba ka san lalas ba kai ma? To, Malam Mubarak. A ba su iya sanin shi ko? Shine an bar yin shi, in yi shirman ma da inga ana yin lalas. A Allah shi ne, a ba a yin shi yanzu ko? Eh, abin da ake ce ma lalas shine kaman yawa sakiya da wuta. Ana gane da ke ku? A san sakiya da wuta? Kuma misali ka ji ciwo wuri ya ƙaba, sai a samu wani ƙarhe mai zahi ko a samu wani abu mai zahi ana aza ana daddannawa, shine lalas. Tuwon ƙasa ma yana iya ɗaukar sunan lalas. An san tuwon ƙasa ko shi ma ba su sani ba ko? A shi tuwon ƙasa shi ma duka yana ɗaukar wannan. Ƙasa ce za a dafa ta ta yi zahi, ba ci za a yi ba.
Magani za a yi da ita, kuma ba baka za a yi ka ci ba, a'a, cikin kyalle za a sa ta a riƙa daddanna maka, kuma akwai daɗi, za ka ji sauƙi sauƙi an maka shi. Wannan shi ne lalas kenan. Kenan wala yaktawuna, ba sa yin lalas, wala yatatayyaruna, kuma ba sa yin canfi. Shi ma za mu zo akwai babi na musamman akan canfi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, za mu iya canfi, akwai wata kalma wadda ba ita ba da za su iya ganewa kai tsaye don kan mu wuce haka. Ba sa yin canfi. Abin da ake ce ma canfi shine ka azama kanka in abu kaza ya zo to abu kaza zai same ka. Ana gane da kyau ko? Kawai mutum ya ce ai ni da na ji ɗan horci na marmaɗi to akwai wasu kuɗi da za su zo mini. Ana gane da kyau ko? In ka aza abun haka ne to ka yi canfi, wannan kuma laihi ne. Amma dai in ka ji hannun na marmaɗi kuma an yi daidai kuma marmaɗin ya zo, ma'ana kuɗi suka shigo hannu, to babu laihi. Ana gane da kyau ko? Kamar da nake cewa ni ma yana daga cikin al'adata, akwai lokacin da nake ɗan idanuna suke ɗan mini marmaɗi. To mafi yawanci in na yi irin wannan, ba wai na ɗora ba ne, haka dai na ga abin tajriba yana ɗan kasancewa. In na yi wannan to sai na ga wani mutum wanda nake so kuma na jima ban gan shi ba, ko wanda mu taɓa haɗuwa ba daga cikin wanda nake so muka haɗu. Haka shi ma ƙaiƙayin hannu, in hannun dama ne ni zan samu, in hannun hagu ne to wannan kuma defense. Ana gane da ke ko? Yawwa, kaga duka shi ma canfi ne. Ana gane da kyau ko? Wannan duka shine in dai har mutum bai sa a ran shi ba to ba laihi ba ne, amma ka sa a ranka kai da kaga wannan haka ne ka kudurta kuma kai ka yi imani da wannan, wannan shine laihi. Amma abun kai baka kudurta ba amma dai haka ta kasancewa, wannan kuma babu wani laihi a kai, domin wannan yana daga cikin abu na gaibi. To shi kuma la ya'lamul ghaiba illallah, gaibi babu wanda yake da damar ya takamar sanin shi in ba Allah ba. Wannan shine kenan. Zamu gan shi a nan gaba, akwai misalai da yawa akan shi wanda ake faɗawa a ciki. Kuma ga Allah suke dogara. Faqama Ukasha, sai Ukasha ya tashi bin Mihsan, faqala sai ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ka roƙan mini Allah ya sanya ni a cikin su. Faqala sai ce anta minhum, kai kana daga cikin su. Faqala rasulun faqala thumma qama, sai ya tashi. Thumma qama rajulun akhar, sai wani mutum ya tashi. Faqala sai ya ce ud'u Allah an yaj'alani minhum, ya manzo Allah ka sanya ni, ka roƙan mini Allah ya sanya ni daga cikin waɗannan mutanen. Faqala sai ya ce sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka. Bari in takaita muku hadisi. Yanda hadisin yake shine, manzo Allah wata ran yana zaune da sahabbansa sai ya ce musu an gitto mini, an bijiro mini da tashin alƙiyama yanda za ta kasance. Sai aka nuno mini kowanne annabi da adadin mutanen da suka imani da shi. Sai na ga wani annabi bai wuce mutum uku zuwa tara ba suka yi imani da shi. Wani annabi wanda mutum ɗaya biyu ne ma suka yi imani da shi. Kai annabin da ma babu ma wanda ya imani da shi, haka ya zo shi kaɗai. Ina nan sai aka nuno min da wasu dandazon jama'a, sai ne tsammanin mutane ne, sai aka ce ma a mutanen Annabi Musa ne. Ana nan kuma sai na ga wani dandazon jama'a wanda ya yi wancan, sai aka ce min to wannan su ne al'ummarka, kuma a cikinsu akwai mutane 70,000 wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba da azaba, kai tsaye direct aljanna, kai tsaye zuwa aljanna. To a nan sai sahabbai suka, sai manzo Allah ya tayi ƙyale su. Sai sahabbai suka fara tunanin to su waye waɗannan mutum 70,000 kina za su shiga aljanna. Wasu suka ce a mai yiwa sahabban manzon Allah ne, wasu suka ce a mai yiwa su ne wanda aka aifa a musulunci ba su taɓa yin shirka ba. Kowa na ba da ra'ayinsa. Manzo Allah na hutuwa su gaya masa ga abin da ai suke tattaunawa. Sai ce musu ai waɗannan mutanen su ne waɗanda ba sa ruqya, ma'ana in ba su da lahiya ba sa cewa ai musu ruqya, ai musu addu'a. Ana gane da kyau ko? Sannan kuma ba sa yin lalas. Ana gane da kyau ko? Sannan kuma ga Allah suke dogara. Ba sa yin canfi ko na ba sa yin canfi, sannan kuma ga Allah suke dogara. Wannan kalimar ta ga Allah suke dogara ita ce ta haɗiye abun gaba ɗaya. Abin da ake so a gayi su tawakkali ne suke na kai tsaye, dogaro ga Allah. Ana gane da kyau ko? Shine abin da ake so. Nan kamar an ba da misalai ne na abubuwan da Na daga cikin abubuwan da yake na misali na tawakkalin da suke yi. Ana gane da kyau ko? Wannan hadisin akwai matsaloli da yawa na fahimta a ciki. Ana gane da kyau ko? Akwai wani ɗan uwanmu, ana daga cikin harko-harkon karatu. Ana gane da kyau ko? Ka san dama sabin shiga karatu, musamman inda ba a yi karatun ba, yanzu ne ake karatun, a baya an sheƙe aya, yanzu an tuba, to zaka ga ba wanda ya ɗauka addini da zahi kamar irinsu. Yanzu da ya karanta wannan hadisin, shikenan yanzu in bai da lahiya bai zuwa likita. To yanzu matsalan ma har ya kai haɗiyansa in ba su da lahiya bai kai su likita, matar shi in ba ta da lahiya bai kai ta likita. A'a, mu ba mu magani. Ana ganin da kyau ko? To da ya ce ni ba ni magani, amma su wa'ince ina su ina, ai dole sai da niyya ko? To su sun yi niyya. To wannan shine kenan. Wannan hadisi na buƙatar bayani mai kyau wanda za mu gan shi a cikin fihi masail. Ana gane da kyau ko? Dan in baka fahimci wannan hadisin ba sai ka zamna masassara ta kashe ka. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Fihi masail, a cikin wannan akwai masaloli. Al'ula, na farko, ma'rifatu maratibin nasi fi tauhid, sanin matakan mutane a tauhidi. Mutane dangane da tauhidi mataki uku ne. Akwai man yadkhuluna aljanna bila hisabin wala azabin, wanda za su shiga aljanna ba tare da hisabi, ba tare da azaba ba. Man yadkhuluna aljannata ba'da alhisab, su ne wanda za su shiga aljanna amma bayan an musu hisabi. Na uku su ne man yadkhuluna aljannata ba'da al'azab, su ne wanda za su shiga aljanna bayan an musu azaba da ni da wuta, amma dai ƙarshen ta dai gaba ɗayan za su shiga ina? Aljanna. Amma masu mi? Masu tauhidi. Ana ganin da kyau ko? Ashe wannan sai na tauhidin ma mataki mataki ne. Tauhidin wane ba ɗaya yake da na wane ba. Ana gane da kyau ko? In ka ji ana wane to ba banza ba. Wannan shine kenan. Asaniyatu, na biyu, ma ma'ana tahqiqihi. Mun samu ma'anan haƙƙaƙa tauhidi, ma'anan tabbatar da tauhidi shine kada a yi shirka. Asalisa, na uku, sana'uhu subhanahu ala Ibrahim, yaban da Allah ya ma Annabi Ibrahim bi kaulihi lam yakun minal mushrikin, da kasancewarsa bai kasance daga cikin mushrikai ba. Arrabi'a, na huɗu, sana'uhu ala sadatil awliya, yaban da Allah yayi ga sadatul awliya, su ne shugabannin waliyai, ana shugabannin waliyai ko shugabanni waliyai, bi salamatihim min shirk, dan saboda kuɓutar su daga shirka. Abin da yake nuni ishara ce zuwa waladina yake da suna walladina hum bi rabbihim la yushrikun, ko ayar da aka kawo ta biyu daga cikin sifar mutanen kirki ba sa shirka da Allah. Kenan yabo ne na Allah ya musu dan sun kuɓuta daga shirka. Al-khamisa, na biyar, kaunu tarkin ruqyati wal kayyi min tahqiq at-tauhid, kasancewar barin ruqiyya da kuma lalas yana daga cikin tabbatar da tauhidi. Akwai bambanci tsakanin ruqiyya da addu'a. Ana gane da kyau ko? Amma dukkanin su asali addu'a ne. Bambanci, ruqiyya ita addu'a ce wadda ake yi lokacin da ake tattare da wani rashin lafiya da wani ciwo. Yanzu misali in mace aljani bige ta, me ake cewa? Addu'a za a ce za a kai ta wurin malam ya mata, me zai mata? Ruqiyya. Ita ma addu'a ce. Da bai karanta alqur'ani ba, addu'a kawai ya karanta, as'alullah alazim rabbal arshil azim an yashfiyaka. In ka isko mara lahiya kai masa, za a ce ka masa ruqiyya. Amma mafi yawancin mutanen mu sun aza ruqiyya kawai na aljannu ne. Ba sai aljannu kawai ake ma ruqiyya. Hatta addu'ar da zaka ma marasa lahiya ita ma mece ce? Ruqiyya ce. To wannan shine ruqiyya. Amma ita kuma addu'a ana yin ta a kowane lokaci, a cikin yalwa da cikin me? Da cikin me? Da cikin rishin yalwa. Wannan kenan shine mun ci tsakanin ruqiyya da ni da addu'a, amma asalin su dukkanin su menene? Addu'a ne. As-sadisa, na uku, kaunul jami'i li tilka al-khisali huwa at-tawakkul, kasancewa abun da yake tattara maka wa'annan abubuwan gaba ɗai shine tawakkali. Domin ai dama na ce muku asalin dai abin da ake so a ce su ne masu ne masu tawakkali. Kenan abin da zai haɗe maka wa'annan abubuwan da aka faɗi na ba su kaza ba su kaza shine tawakkali. As-sabi'a, na bakwai, umqu ilmi sahaba, zurfin ilimin sahabbai, li ma'rifatihim, Da sanin su na cewa annahum lam yanalu zalika, kan cewa ba za su samu wannan ba illa bi amalin, sai da aiki. Ma'ana yana nuna muna sahabbai sun san da duk falalar da aka ce za a ma mutum ka za a ma mutum ita, sai aikinsa ne zai ba shi wannan falalar. Shi yasa da aka ce akwai mutum 70,000 za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, ba su yi tsammanin, ba su sa kansu ba akan ceton su ne za a yi, ko kuma a kwasa su ne za a sa su aljanna. Sai suka fara tunanin to aikin me suke wanda zai kai su a me wannan falaki nan. Sai ya nuna su duk falalar da suka ji an ba da labari, to sun san da ba abin da yake baka ita in ba me ba, in ba aiki ba, in ba aiki ba. Ina aikin ka shine zai hidde ka yawa masu girma, ba tunanin wani ya cece ka ba ko abin da ya kamata haka. Ka dage ka yi aiki. Mu kuma addini muka ce aiki muke nihi a ibada. Wannan shine kenan. Shine wani mai hikima yake cewa
بقدر الكد تعطى ما تروم، ومن طلب العلا ليلا يقوم، وأيام الحداثة فاغتنمها، على إن الحداثة لا تدوم، دعي نفسي التكاسل والتواني، وإلا فاثبتي في ذا الهواني.
Allah ce daidai gwargwadon wahalar da ka sha, daidai gwargwadon matsayin da za ka samu a wajen wa? Wajen Allah. Ya ce kana son ka samu matsayi a wajen Allah, amma kuma da daddare kai ta share kwana, sai sahiya ka tashi kai sallah asuba. Sai ai ka san ƙarya kake ko? Yace in baka shawara, ya ce samartaka ka lokacin da kake jan cikin ƙarhinka, ka yi amfani da wannan damar kafin me ya zo maka, kamin tsufa ya zo maka. Inda ko kana so kai karatun bai, inda ko kana so ka karantar kin bai, amma in kai amfani da matasan takarka a lokacin, sai ya kasance lokacin da rashin ƙarhin zai zuwa an dai yi tarbe ko? Wannan shine kenan. An yi tarbe, ma'ana an tana da abin da zai wadatar. Wannan shine kenan. Allah mai sai ke ba mu ikon ayyuka na alkhairi. Asamina na takwas, hirsuhum ala alkhair. Kwaɗayin sahabbai game da alkhairi, ta yanda kowa yake cewa a roƙa mini Allah ya shiga a ciki. At-tasi'a na tara, fadilatu hadhihi al-umma. Wannan hadisin yana nuna muna falalar wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bil kamiyya, a wajen yawa, wal kaifiyya, da kuma yanda suke. Mun ji yawan su, yanda suke kuma shine ba sa ne, ba sa shirka da Allah. Al'ashira na goma, fadilatu ashabi Musa. Wannan yana nuna falalar sahabban Musa, ya nuna shi ma Annabi Musa yana da mabiya masu yawa ko? Wanda kuma kamar wannan yana iya nuna cewa bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba annabin da yake da mabiya kamar wa? Kamar Annabi Musa alaihi salam. Alhadiyata ashara, ardul umami alaihi. Idan aka ce al'ummar Annabi Musa, kada ku yi tsammanin Yahuda yanzu suna ciki ba. In aka ce al'ummar Annabi Musa, su ne waɗanda suka bi Annabi Musa lokacin yake raye, ana gane da kyau ku, kamin a turo da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma bayan turowar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wani sauran mabiyan Annabi Musa. Ko ka ce kai mabiyan Annabi Musa ne, ƙarya kake yi. Yasa wata Umar ya ɗauko littafin Attaura yana karanta yana mamaki, ka amma littafin ga akwai hikima, ya manzo Allah gaji magana kaza, yana ta haɗawa, yana ɗago kai, ashe manzo Allah ransa ya ɓaci game da wannan abin da yake. Ga Qur'ani gaban ka kana dibin wanka. Sai manzo Allah ya ce masa, na rantse wallazi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Na rantse da wanda rayuwata take a hannunsa, kai da Annabi Musa ma kan karan kansa yana raye, da ba abun da zai isarsa in ba ya bi ni ba, da ko shi ba zai bi attauran ba, me zai bi? Alqur'ani zai bi, domin shine littafi na me? Na ƙarshe. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Aha, sai malam ya ce as-salisata as-saniyata ashara ko al-hadiyata ashara, na 11, ardul umami alaihi salam. Gittu al'ummomi da aka ma manzon Allah, ma'ana manzon Allah an nuna masa al'ummomi ga yanda za su tashi a ranar ne, a ranar alkiyama. Suranta ma manzon Allah aka yi wannan.
Wannan da kuma muhimmanci da darajar manzon Allah a wajen Allah maɗaukaki. As-saniyata ashara, na 12, anna kulla ummatin tuhsharu wahdaha ma'a nabiyiha. Kasancewar kowace al'umma ana tada ta ita kadai tare da annabinta. Kowace al'umma tare da annabinta za a tayar da ita. Wanda ba su yi imani da annabi ba su kadai za a tada wacan me yake da suna su ta gararan ba. Tunda ba su bi kowa ba kenan babu wanda za su tashi bayan sa. Ba su da jagora in ba irin su Fir'auna ba da su Hamana da su Abu Jahal ko? Wannan shine kenan. Al-khamisata ashara, na 15, الرابعة عشرة، الثالثة عشرة، na 13, qillatu man istajaba lil anbiya, ƙarancin waɗanda suka karɓa ma annabawa. Ma'ana wannan yana nuna wanda suka karɓa ma annabawa kaɗan ne in aka kwatanta su da wanda ba su mi ba, ba su karɓa ma annabawa ba. الرابعة عشرة, na 14, anna man lam yujibhu ahadun ya'ti wahdahu, kasancewar duk annabin da babu wanda ya bi sa zai zo shi kadai ba tare da kowa ba. الخامسة عشرة, na 15, samaratu hadha ilmi, wannan darasin ya nuna muna samaratu hadha ilm, muhimmancin wannan ilimin. Wa huwa adamu al-ikhtirari bil kathra, shine rishin ruduwa da yawa, wa adamu zuhdi fil qilla, da kuma rishin kin karanci. Abinda ake nihi shine, abinda yake nihi malam shine a nan shine la yu'rafu al-haqqu bil kathrati wala bil qilla. Ita gaskiya ba da ƙarancin mutane ake gane ta ba, da kuma me, da kuma yawancin su. Ana gane da ke shine abin da yake nuna muna kenan. Dan an ce mutum bai da mabiya ba shi yake nuna ba akan me yake ba, ba akan gaskiya yake. Kuma dan an ce yana da mabiya masu yawa ba shi yake nuna ba akan me yake ba, ba akan gaskiya yake ba. Ana gane da kyau ko? Domin ya an ce karanci ne kenan sai a ce wancan annabawan kenan ba akan gaskiya ke sa ba samu kowa ba. Ya an ce a ai rishin yawa ne, to gashi al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suna da yawa, al'ummar Annabi Musa suna da yawa. Wannan kenan sai yake nuna muna a ko da yaushe kai gaskiya zaka bi, ba yawa ba ko me, ba yawa ba ko karanci. Misali kahurai da musulmai waye yawa? Ha? Mu kahurai sun yawa, kahurai sun yawa. Idan ka zo a cikin musuluncin ma ‘yan bidi'a da ‘yan sunna suwa suka yi yawa? Ha? Bidi'a sun yi yawa mana. ‘Yan bidi'a sun yi yawa. Ana gane da kyau ko? To in ma an ce ‘yan sunnan sun yi yawa, wannan ba shi ke nuna ba me ‘yan sunnan ba su ne akan gaskiya ba. Wannan shi ne kenan. Yanzu misali idan ka ɗauka a duniyance, ana raba duniya, ana raba musulmai tsakanin Shi'a da sunna, ce Shi'it, Sunnit. Turawa su ne suke wanga rabe-raben. Kun ba don kumi suka yi shi ba, don su nuna darajar 'yan Shi'a. In ba shi ba ina 'yan Shi'a suka kai wai har a raba su a ce wai musulmai tsakanin 'yan Shi'a ne da 'yan da yake da suna, tun akwai wanda suka yi 'yan Shi'a hatsari. Misali 'yan Kala Kato. 'Yan Kala Kato sun yi 'yan Shi'a hatsari. Wannan shine kenan. A su 'yan Kala Kato. To ka gani. A eh, a wajen Turawa ba. A wajen Turawa. Ana gane da kyau ko? To ɗan Shi'a da 'yan sunna in mun tafi akan rabe-raben da suka yi, suwa suka yi yawa? A 'yan sunna sun yi yawa akan raba da suka yi, 'yan sunna sun yi yawa. To ka kuma wannan ba shi ke nuna ba a 'yan Shi'an su ne akan gaskiya don suna me? Don suna 'yan kaɗan. In ka ɗauka misali a cikin sufaye, a cikin ɗariƙa, akwai 'yan faida, akwai 'yan haƙiƙa. Da 'yan faida da 'yan haƙiƙa, 'yan faida sun yi 'yan haƙiƙa dama. Da 'yan faida da 'yan haƙiƙa su ne da kowa Allah ne. Da su da 'yan haƙiƙa, da su da 'yan faida wahi yawa? 'Yan faida sun yawa, 'yan haƙiƙa 'yan kaɗan ne, amma kuma tare da wannan bai sa su kasance ba su ne masu gaskiya. Ma'ana misalin da na kawo nan ba wai dan wani abu dan in nuna mana cewa ba a gane gaskiya ta hanyar yawa ko me, ko karanci, ko karanci. Ana gane gaskiya ne ta hanyar hujjoji da dalilai. Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. As-sadisata ashara, na 16, ar-rukhsatu fi ar-ruqyati min al-ayn wal hukm wal huma. Saukin da aka yi game da yin ruqiyya dalilin cuta ko kuma yin ruqiyya dalilin al'ain, shine gubar ido, wal huma da kuma dahi. Idan aka ce gubar ido, Cututtuka da yawa suna shiga a ciki. Masassara tana shiga cikin gubar ido, domin abin da ake ma gubar ido shine za mu ban so mu tsawaita bayani akai, domin akwai babai na musamman akai. Shine mutumin da in ya ga abu ya birge sa, ya yabe sa, to sai ya lalace, ko sai wata naƙasa ta same sa. To komai yana iya faruwa, yana iya mutumin ya rashin lahiya, ko ya ta ciwon kai misali, ko ya ta ciwon idanu. To duka kun ga wannan kenan yana nuna mana kenan cututtuka ma duka sun shiga a cikin me al'ainu, gubar idon nan da aka faɗi. Ana gane da kyau ko? Mutuwa ma yana kai ga mutuwa, yana kai ga mutuwa. Akwai hadisin da za mu karanta wanda yake nuna mafi yawancin ma masu mutuwa aka bincika da ƙarshe sai ka samu akwai al'ainu a ciki. Yace as-sadisata ashara, as-sabi'ata ashara, na 17, umqu ilmi salafi, zurfin ilimin magabata, li qawlihi, domin faɗin sakad ahsana man intaha ila ma sami'a, haƙiƙa ya kyauta wanda ya tsaya akan abun da ya ji, walakin kaza wa kaza, sai dai kaza da kaza. Fa ulima anna al-hadith al-awwal la yukhalifu ath-thani, sai aka gane da cewa hadisin farkon bai yi ba, bai saba malamin. Bambancin kawai shi wancan takaitawa ya shi kuma wannan yami ya gayi abun ya fede biri daga kai har wutsiya. الثامنة عشرة, na 18, bu'du salafi, nisantar magabata, an madhil insani, game da yabon da mutane za su yi musu. Ma'ana salaf suna gudun a yabe su bima laysa fihi, da abin da ba su da. Ana gane da kyau ko? Kada ka riƙa son a yabe ka, kuma yabon ma har ya kai ga a yabe ka da abin da ba ka da. Son yabo yana daga cikin abin da yake jawo rushewar abu, domin son yabo kamar son riya ne. In an yabe ka baka nema ba, wannan tilka ajilu uqba, tilka ajilu bushra mu'min. Ya tabbata hadisi da manzo Allah ya ma mutane wa'azi akan riya. Sai manzo Allah ya ce, sai wani daga cikin sahabbai ya ce, ya manzo Allah, to wataran muna yin alkhairi sai mutane su ta yabon mu, to irin wannan hashima riya ne? Sai manzo Allah ya ce, a'a, ai wannan wata bushara ce ake ma mutum nan tun nan duniya, domin in mutumin kirki ne ya yabe ka, ana gane da kyau ko, to alama ce ta kai ma menene, mutumin kirki ne. To ne kamar ana maka bushara ne mutumin kirki ne. Shine abin da kenan dai shi yabon da ake zargi shine yabon da aka wuce gona da iri, ko kuma mutum shi kan shi ya nemi ami, ya nemi a yabe sa, ko ya riƙa son a yabe sa, ko dalilin yabonsa da ake ya rudu da wannan. Shi yasa idan aka yabe ka, a me yake da suna, daga cikin asar abin da ya nuna magabata sun kasance in aka yabe su yabo wanda yake ko daidai ne ko ya wuce gona da iri, suna cewa Allahumma la tu'akhidna bima yaqulun waj'alna khairan mimma yazunnun. Ya Allah, in sun wuce gona da iri a wajen yabon mu, kada ka kama mu da wannan abu, don ba mu muka ce su yi ba. Ana gane da kyau ko? Karambanin ɗan akuya ne ya kai su. Ana gane da kyau ko? Sannan kuma in ma sun yabe mu da abin da muke da, to ka sanya mu kasance mafi alkhairin abin da suka yabe mu akai. Wannan haka ake cewa. Za ga sodiya wani malami ana yabon sai ga yana motsa baki. Motsa bakin nan da yake ba dariya ba ce. In dai malami ne wanda yake na sunna, me yake yi? Wannan addu'a ce yake maimaitawa. Wannan shine kenan. Idan yana da kyau mutum ya riƙe wannan addu'a. At-tasi'ata ashara, na 19, qauluhu, faɗin sa, anta minhum, da manzon Allah ya ce kai kana daga cikin su, alamun min a'lamin nubuwa. Ana gane da kyau ko? Wata alama ce, shine alam, wata alama ce daga cikin alamomi na me? Na annabta. Misali drapo, me ake ce masa larabci? Al'alam, alama. Ana ganin saboda alama ce, ramzi ne. Haka ita ma ayat su ma duka alamomi ne. Misali ana cewa ayatu sa'a ko kuma ayatu kaza, ayatu kaza, aya kaza, alama kaza wadda take nuna an kai ƙarshen kaza. Na'am. Kenan wannan yana, me yasa ya ce yana daga cikin alama ta annabta? Domin wannan abu ne na me? Na gaibi. Shi kuma gaibi babu wanda ya san sa sai wa? Sai Allah. Illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya so ya sanar da shi. Kenan manzon Allah, Allah ne ya sanar da shi Ukasha yana me? Yana daga ciki. Ba wai kawai haka ne manzon Allah ya ce a kana daga cikin su ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan.
Al-20 na 20, fadilat Ukasha. Wannan yana nuna muna falalar Ukasha. Shine sahabin da wanda ya ce ya manzon Allah, ka roƙan mini in kasance daga me? Daga cikin su. Sai manzon Allah ya ce ai kana ma daga cikin su. Falalar Ukasha. Ukasha yana ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shahararru, wanda har manzon Allah ya rasu suna raye. Kuma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi ƙoƙari sosai wajen yaɗa musulunci. Ya shahara da jarumta. Shine in yana yaƙi, ana gane da kyau ko? To dama takobi biyu ne aji. In aka fara da guda sai takobin ya kare sai ya zaro guda. In shi ma ya kare sai wani ya tullo masa sai ya riƙe ta yi. Ma'ana shi ba shi ke gajiya ba, me ke gajiya? Takobin ke gajiya. Ana gane da kyau ko? In ga jarumai. Ga imani kuma ga ƙarhi kuma ga ilimi. Wannan shi ne kenan. Ina wannan yana falalar Ukasha, domin tun a yanzu shi tun a wannan lokacin ya san shi ɗan menene? Ɗan aljanna. Bambancin shi da al'asharatul mubashshiruna shine su a wuri guda aka zano su kuma aka ce su ɗan aljanna ne. Shi kuma wannan an ce yana daga cikin su waɗannan mutanen. Shi yasa ba a sa shi daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, don ba a cikin zane yake ba, kuma munasaba ce ta kawo ya shiga aka gai. Ba a ce mishi ba ana maka bushara kai ɗan aljanna ko kuma kai ɗan aljanna. Alhadiyatu wal 20, na 11, isti'malul ma'arid. Aiki da al-ma'arid. Abinda ake ce ma al-ma'arid shine jirwaye mai kamar wanka. An san jirwaye mai kamar wanka? Shine ma'anan ka faɗi wata magana mai harshen damo. Ana gane da kyau ko? Amma in ka faɗi maganar kai abin da kake nuhi daban, abin da mutane za su fahimta daban. Shine ake ce ma al-ma'arid. Da Hausa me za a iya ce masa? A bar shi dai akan jirwaye mai kama da wanka kin. Akwai misali akan wannan, shine a cikin wannan hadisi a habaici shi kullum wajen aibi ne ke zuwa. Ana gane ke ko? Kuma fi yawanci wajen gigara ne ko? Da gutsuri tsoma. Nan ne habaici ke zuwa. A? Eh, kaman tauriya, eh, kusan kaman tauriya yake abin balaga. Ana gane da ke ko? To jirwaye, ai aka ce jirwaye mai kama da wanka, shi ya kumshe komai, yana shiga a cikin alkhairi, yana shiga a cikin me. Domin nan abin da ake ni da jirwaye mai kamar wanka a nan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce masa sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ya riga ka neman wannan. Manzo Allah ba ya faɗi wannan ba ne da nuhin cewa bayan Ukasha babu wani. Ana gane da kyau ko? Domin shi abin da zai nuna, abin da shi zai fahimta, a kenan bayan Ukasha ba wanda zai roƙo a sashi a ciki. Alhali shi ma Ukashan ba roƙon ba ne ya sashi ciki, me ya sashi a ciki? Aikin sa ne ya sashi a ciki. Shine ma'anan jirwaye mai kamar wankan da manzo Allah ya amfani da shi. Akwai misalai da yawa na jirwaye mai kamar wanka, yana daga cikin ma aqwalkin Imran bin Hussein da Umar bin Khattab suke cewa wa inna fil ma'aridi lamanduhatun anil kadhib. Ma'ana a cikin jirwaye mai kamar wanka akwai tserata daga ƙarya. Idan baka so ka yi ƙarya kuma baka so ka faɗi maganar ƙarara, ana gane ko? Shikenan sai ka yi amfani da jirwaye mai kamar wanka. Ban san ko ana gane da kyau ba, wannan shine kenan. Na taɓa ba da misalin na ɗaya daga cikin magabata, ina tsammanin Imam Shafi'i ne ko wanne ne. Khalifan lokacin yana son zama tare da shi, shi kuma baya son zama a fada. Domin daga cikin ɗabi'ar magabata ba su son mu'amala ta ƙudda ƙudda da masu mulki, don cikin sauƙi ne kayi son rai. To sarkin yana son zama da shi, sai wata ran sarkin ya tura da a kirawo masa, ya ce ina so yau Malam Shafi'i, ina so yau a ce kana a cikin fada, Muhammad tashi daga fada. Sai ya ce masa to sarki ba matsala, amma yanzu ina son a bani dama zan tai in komo. Ana gane da kyau ko? Sai Imamu Shafi'i ya tahi. Can marece fara za ta tashi, sai sarki ya waiga ga bai ga Imamu Shafi'i ba. Shafi'i ya ce mana zai komowa, kuma kaga bai komo ba. Aje a tambayan muna shi ya aka yi mana alƙawalin zai komo kuma bai komo ba. Ana gane da kyau ko? Sai da aka zo aka zai Imamu Shafi'i sai ya ce a ce ma sarki na komo bai dai ganne ba ne. Da aka zo aka ce masa ya kuma ya ce ya aka yi ban ganka ba, ai ina lure inda ka zo da na gani. Sai ya ce in sarki bai yarda ba ya tambayi bafade da yake bakin ƙofa in ban komo ba. Sai aka tambayi bafade, sai ce eh haka ne ya komo.
Amma kuma koma yayi bayan ya komo. Ana gane da kyau ko? Ashe Imamu Shafi'i yayi lokacin da ya tafi sai ya bar takalminsa guda, ya ɗauki takalmi guda, bai sa shi ba, sai ya ɗauki takalmin guda ya tafi. Sai da ya tafi ya huta, sai ya ƙara komowa, sai ya ɗauki takalmin guda sai ya tafi a tsaye. Ya komo ko bai komo ba? Ya komo. Wannan to shi ne ba a nan jirwaye mai kamar wanka. Ya komo amma ba irin waccan komo ba dai, ai da duk mecece duk komowa ce. Yanzu kun ga yayi ƙarya ko bai ba? Bai ƙarya ba. Ai tunda ya mi ya komo. Wannan shi ake cewa al-ma'arid, isti'mal al-ma'arid. Shine wa inna fil ma'arid la manduhatun lil kadhib. Wannan za a ci masa dubara dubara a cikin magana. Na asaniyatu wal 20, na 12, husnu khuluqihi sallallahu alaihi wasallam. Kyaukyawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ake ne kyaukyawan ɗabi'un manzon Allah? Domin kun ga da wannan mutum ya ce, ya manzon Allah, ka roƙa mini Allah ne ma in shiga da ciki. Bai ce masa baka daga cikin su, baka daga cikin su. Kun ga sai ya faɗa mishi magana mai sauƙi wadda ba zai tasirantu ba a kanta. Okasha ya riga ka. Magana ce wadda take a cikin duhu, kun ba ta nuna aibi, amma da ya ce, a wane kai, ai wutsiyar raƙumi ta yi ma yaro nisa. Ala ganin da kyau ko? Bai ce masa haka ba. Wannan shine kenan kyaukyawa ma'ana yadda manzo Allah yake faɗa mutane magana mai me? Magana mai kyau. Adama Allah ya ce wa qulu lin nasi husna. Ku faɗa mutane magana mai kyau. Wannan shine kenan. Ko baka iya ma mutum abu, in ka faɗa masa magana mai kyau, abu ne mai kyau. Wannan shine kenan. A nan ya kamata mu tsaya don saboda a sati mai zuwa mu tashi a babi. Akwai wata magana wadda ban mu walwale ba, shine an ce waɗannan mutanen ba sa mi, har yanzu mu yi magana da gangan na yi ta zan sai ƙarshe nake so ya abin ga. Daga cikin wannan mutanen aka ce ba sa mi, ba sa, a ba sa ruƙiya ba. Ba sa neman a yi musu ruƙiya. Yawwa. Kenan sai ya nuna sumi suna yi, ba sa neman dai a yi musu ne. Ana gane da kyau. Wannan shine kenan malamai da suka fassara wannan hadisin. Akwai riwaya ta zo la yarquna, ba sa yin ruqya. To inda riwayar ta inganta da shi ke nuna ba sa yi makansu. Domin a tsammaninka na gaba gaba a cikin waɗannan mutanen waye a tsammaninka a duniya? Mutanen da aka ce guda 70,000 wanda za su shiga aljanna ba tare da azaba da hisabi ba. A ganinka ba tare da hisabi da azaba ba za su shiga aljanna. A ganinka na gaba gaba wane ne? Wane ne? Manzo Allah, ku ce mai manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban ko? To shi kansa yana ma kansa addu'a in bai da ni. In bai da ni, in bai da lahiya. Manzo Allah in bai da lahiya yana ma kansa addu'a. Sai dai bai cewa ne a yi masa. Amma a wajen rashin lahiya, amma addu'a ta gama gari manzo Allah ne ma a yi ya zo a asar wanda akwai magana akan asar, wasu malamai sai inganta shi. Umar zai tahiya a wajen aikin hajji, a wajen Umara, ya zo yana neman izinin manzon Allah akan yana so ya je Umara. Sai manzon Allah ya ce masa ba matsala, la tansana fi du'aika ya ukhayya. Sai manzon Allah ya ce masa kada ka manta da mu a cikin addu'arka ya kai Umar. Umar ya ce ba a taba faɗa mishi magana da ta birge sa bai ji daɗin ta kawai mai kamar wannan magana. Har manzon Allah ne neman ya masa ne, ya masa ne, ya masa addu'a. Kun ga wannan zai manta mana tsakanin addu'a da ruqiyya. Tunda nan addu'a ce ta gama gari. Wannan shine kenan. A taƙaice dai ba wai yana nuna ba su yi ma kansu, a'a, ba sa neman a yi musu ko shi ruqiyya aka ce in ba su da lahiya. Amma irin wannan buƙata ka ce wani a samu a cikin addu'a, wannan duka ba wani laifi ba ne. A taƙaice dai abin da ake so shine tawakkali. A samu cikakken tawakkali. Cikakken tawakkali yana sa mutum ya kasance daga cikin me? Daga cikin me? Daga cikin wa'annan. Kuma na'am. Alaikum salam. Lalas. Shaushawa ba a sanya ta a cikin lalas kai tsaye. To amma da yake shaushawan akwai da yawa wadda in an yi ana yin tuwon ƙasa a kai. Kenan an yi wannan za ta yi ɗaukar ita ma a ciki, za ta yi shiga a cikin, za ta yi shiga a cikin lalas. Ana gane da kyau ko? Kenan akwai lokacin da za ta yi shiga a cikin lalas. Wata ran sai ma an yi lalas ɗin sannan ake yin, sannan ake yin shaushawa. Wannan shi ne kenan. Na. A taƙaice wa masu girma, wannan hadisin Kada ku ruɗu da shi ka ce in baka da lafiya ba za ka nemi magani ba, kuma ka san ba za ka iya ba. Domin kada a zo a wajen biɗar kiba a tono rama, ka ce tawakkali za ka yi, in baka da lafiya ba za ka nemi magani ba don ka shiga cikin waɗannan, kuma ka zo kuma ka yi ta mutane ihu, duk wanda ya zo, wa wallahi ba ni da lafiya. Ba a sa haka nan, ba a san mutum da raki. Ana gane da kyau ko? In dogaran za ka yi, kai na gaba ne. In za ka shan giya ka sha ta dubu, to mu sai mu ce in za ka sha madara ka sha ta dubu. Ka san kana iyawa. Wannan shine kenan. Na'am. Aha. Jazakumullahu khairan. In mutun ya maka kai baka ce ya maka ba. Wannan shi ma an yi shi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce lokacin da manzon Allah ya yi rashin lahiya, ita ke kama hannuwansa, ta ɗaga hannuwansa sai ta karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ta tofa a cikin hannuwansa, sai ta shafa a jikinsa. Waye ruqya? Aisha ta yi ruqya. Ta ce abin da yasa take sa hannuwansa ba hannuwanta take sa ba, dan hannuwan shi sun hina ta me albarka. Kenan sai nuna in baka nema a baka, mutum shi ya maka cikin son ransa, wannan kun babu laifi. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Alaikum salam. Eh. Mhm. Wannan shi ma ruqiyya ne. Ana gane da kyau ko? Shi ma kuma yana babu laifi a kansa. A kawo ruwa sai a tofa ma mutum addu'a a ciki, a bashi ya sha, ko ya wani amfani, shi ma ya tabbata manzon Allah ya yi haka. A? Eh, ko shi ne ma a mishi. A'a, ai shi asali ba wai laifi ba ne ka nema. Kamar wai in kana so ka shiga cikin waɗannan mutanen, kada ka nema a maka. Ana gane da kyau ko? Ba laifi ba ne ka ce a maka addu'a don baka lahiya, ko ka ce a maka ruqiyya. Abinda ake so a nuna mana ba wai laifi ba ne. Shi yasa a nan in kuka lura a cikin fihi masail mi malam ya ce. Ku duba jawazu ina ne wurin ma? A? Yawa, ya ce ar-rukhsatu fi ar-ruqyati min al-ayn wal humma. Yace wannan yana nuna muna ashe ya halatta mutum yayi. Amma sai dai in yana so ya shiga a cikin wancan mutum 70,000 kin nan, ala ga da kyau ko? To shi a gare shi haramun ne ko? A gare shi kenan. A gare shi kenan in yana so ya shiga a cikin sa, amma in ba shi ba ya halatta. Wanda ya halatta a yi maka ruqiyya ko kuma ka nema a yi, wannan shine kenan ya halatta. Amma in kana so ka shiga cikin wayancan, to dole fa sai an jure ma wahala ko? Wannan shine kenan. Wallahu ta'ala a'lam. A nan ya kamata mu dakata kenan. Babban dai abin da ya kamata mu samu a cikin wannan darasin shine mu kasance masu dogaro gawa ga Allah madaukakin sarki, kuma mu yi daidai gwargwadon iyawanmu. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Fattaqullaha mastata'tum. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.